To nan ma hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta bankaɗo ɗaliban da suka kammala karatun jami'a na bogi kimanin 3,000 da kuma mallakar takardun shaidar kammala karatu ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar nan. Magatakardar hukumar Farfesa Ishaq Oloyede ne ya bayyana hakan, kuma ya ce waɗannan mutane ba su taɓa zuwa jami'a ba, wanda hakan ya nuna irin cin hanci da rashawa da ake samu a harkar ilimi. Oloyede ya soki yadda wasu cibiyoyin karatu suke shigar da ɗalibai makarantu ba bisa ƙa'ida ba, yana mai cewa abin kunya ne ga al'ummar ƙasar nan. Ya kuma buƙaci kwamitin shugaban jami'o'i na jihohin Najeriya da su yi yaƙi da irin waɗannan ayyuka. A watan Disamba shekarar 2023 ne kwamitin Majalisar Wakilai kan ilimin farko ya buƙaci hukumar JAMB ta samar da jerin sunayen cibiyoyin da ake wato da ke da hannu wajen shigar da ɗalibai jami'o'i ba bisa ƙa'ida ba. A shekarar da ta gabata ne kuma hukumar JAMB ɗin ta ba da shawarwari kan hanyoyin da za a bi don gano yadda ake shigar da mutane jami'o'i ba bisa ƙa'ida ba. Tun da farko dai, hukumar jarabawar ta gargaɗi masu neman gurbin karatu da su daina karɓar damar samun karatu da irin waɗannan cibiyoyi ke yi ba tare da cikakken halartar jarabawa ba, wato jarabawa da ƙa'idojin shiga jami'a da hukumar JAMB, da kuma mayar da martani ga ƙorafin da aka yi a kafafen sada zumunta game da tsarin daidaita jarabawa, inda ta ce dole ne duk waɗanda suka rubuta jarabawar ta JAMB su bi JAMB domin kaucewa kurakurai. Oloyede ya lura cewa daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2020, cibiyoyin karatu a Najeriya sun gudanar da shigar da sama da ɗalibai 706,000 jami'o'i ba bisa ƙa'ida ba, da gurɓata ƙididdigar rajista na ƙasa da kuma karya manufofin ilimi. To a nan ma Gwamna Alia na jihar Benue ya sanya dokar zaman gida ta tsawon sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Ukum da ke jihar. Gwamnan ya ɗauki wannan mataki ne sakamakon zanga-zangar da ta ɓullo a wato a da ta ɓalle a Sankera, Headquarter ƙaramar hukumar Ukum, a safiyar jiya Laraba 3 ga watan Yuli. Matasa sun ɓarke da zanga-zanga ne biyo bayan kisan mutane 11 da mahara suka yi a yankin. Masu zanga-zangar sun farmaki sakatariyar ƙaramar hukumar kuma sun lashe takobin za su ƙona ta domin nuna takaicinsu da aka kashe 'yan uwansu. Sun kuma ɗauki gawarwakin waɗanda aka kashe sun jera su a wurin ajiye motar shugabannin ƙaramar hukumar Victor Loza. Tun da farko, Mr. Loza ya shaida wa manema labarai a Makurdi, babban birnin jihar Benue, cewa ba zai iya cewa komai ba kan lamarin. Gwamna Alia ya sanar da sanya dokar kulle ne ta hannun mataimakin gwamna Barista Sam Ode. Shugaban hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya Kwastam Bashir Adeyemi Adewale ya ce kimar makamai da miyagun ƙwayoyi da suka kama a rana guda a jihar Rivers ya kai naira miliyan 13,900. Bashir Adewale ya bayyana cewa makaman miliyan 4,171 suka kama a tashar jiragen ruwa ta Onne da ke jihar Rivers a ranar Litinin. Makaman a cewarsa sun haɗa da bindigogi guda 844 da kuma harsashi masu rai guda 12,500 wanda aka ɓoye su cikin kayan ɗaki da aka shigo da su ƙasar daga Turkiyya. A tashar jiragen ruwa ne kuma jami'an hukumar kwastam suka kama kwantenoni guda shida ɗauke da kwalaben miliyoyin maganin tari ɗauke da sinadarin cocaine. Sauran ƙwayoyin sun haɗa da ƙwayar tramadol guda 3,500,000 waɗanda jimillar kuɗinsu ya kai naira miliyan 9,600. Baya ga wasu an kama Kwantenoni biyu ɗauke da kayan gwanjo da kuɗinsu ya kai miliyan 144. Shugaban hukumar ya ce mai kayan fasaƙaurin ya yi yunƙurin zillewa bincike wato domin tantance kayan a tashar jiragen ruwa, amma dubunsa ta cika.